Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kasuwanci Na. Allah ya kiyaye hanya mijina, Allah ya kai ka lafiya ya dawo mana da kai lafiya. Ka yi haƙuri ka yafe min a bisa bijirewa umarninka da na yi. Na tafka kuskure, don Allah ka yafe min, my man. Fadil yana gaishe da abbansa. Love you much more, dear. Already started missing you, my husband. Yana ganin saƙon ya cika da farin ciki mara misaltuwa, ga shi har an yi solving case ɗin. Dama fushi ko masifa ba lallai su kawo gyara ba. Tun da ya tafi ya ƙi yarda mu yi waya da shi, sai text kawai kullum ba adadi. Kwanansa 5 na yi booking flight muka koma Abuja. Na shiga gyaran jiki. Na yi booking flight muka koma Abuja. Na shiga gyaran jiki ba ji ba gani zan tarbi angona. Sajida ta haihu da sati 2, matar Khalil mai sabulu ma ta sauka lafiya. Duk maza suka haifa, yayin da su Sabi suke kwasar amarci, Samira ma ta haifi mace tuni. Lokacin kuma Daddy da Amma sun tafi US, wai a can za ta haifa masa ɗansa ko ‘yarsa. Minat uwar 'yar shiga kicin, yau ma tana kicin tana girki. Fadila na rarrafe ta biyo ta kicin ɗin. Amir ya shigo cikin tirikwata da 'yar t-shirt. Yau a haka ya fita ya dawo, sumar nan ta ƙara yawa. Yanzun ma yake ji da ɗaukar wanka. Fadila tana ganinsa ta dinga washe 'yan haƙoranta wai ya ɗauke ta, tana miƙa masa hannu. Mina ta ce, "Wane ke yarinya, sai ya fara da uwarki tukun." Dariya Amir ya fara hugging ɗin Minat tare da ɗaga ta sama. Ya dire ta suna dariya har Fadila kamar ta san me suke, ita ma ya ɗauke ta. Yana mata rawa tana dariya gwanin sha'awa. Amir tafiya ya yi da ‘yarsa har wanka shi ya yi mata, ya shirya ta cikin kaya ƙanana masu tsada da kyau. Har kwalliya ya yi mata har da jan baki, shi ma ya yi wanka ya ɗauko ta suka fito. Minat tana ta dariya yanda ya mata kwalliya har da jan baki. Kuma ta yi kyau. Minat ta ce, "Babyn Fadil ce ai wannan." Amir ya ce, "Na ba shi ita ma." Suka yi dariya suna cin abinci na kira Minat a waya na ce zan kawo Fadil yaye wajen ku. Minat ta ce, "Sista, kukan ɗan yaye nake." Minat ta ce, "Sista, kukan ɗan yaye nake tsoro, wannan yaron naku miskili ga masifa ya zo yana hana mu bacci, wallahi wajen Hajja can za mu maida shi." Dariya ne na ce kuma ko ma ina ne ku kai shi kawai. Kwana 3 na sanarwa Ayan. Na masa text bai yi musu ba, na shirya Fadil da kaina na bi flight na kawo shi. Gobe Ayan zai dawo. Lalle aka tsantsara min, gashi na ci gyaran jiki ina sheƙi. Na koma Abuja da daddare. Washegari na shirya abinci iri-iri ina jiran isowar Ayan ɗina. Mina ta kira ni ta ce, "Abin mamaki sista, ko kuka Fadil bai yi ba, kamar ni ce mamansa. Kuma yana cin komai. Ko nono sau biyu ya nema na ba shi milk shi kenan. Amma fa Fadila tana cin duka a hannunsa." Dariya muka yi gaba ɗaya tana ba ni labarin Fadil. Wanka ne na shirya cikin fitted gown black and golden colour. Ready made ce, ta yi kyau. Kamar wata Balarabiya haka na fito. Gidana da jikina ƙamshi kawai yake yi, ina cikin gyara fuskata na ji dirin motoci. Na san ma Ayan ne ya dawo. Falo na sauko na tsaya jikin ƙofa ina jin doorbell, na buɗe da murna. Da ƙul na tsaya ganin Ma'isha da Yarima tare da Ashman ɗinsu. "Daga ina kuke haka yanzu ko waya babu ku shigo ina murna." Daga ina kuke haka yanzu ko waya babu ku shigo ina murna. Suna shigowa sai ga Ayan, ashe yana bayan Yarima ban san da shi ba. Na juya baya na ji ya rungume ni kamar zai maida ni cikinsa. Cike da murna na juya na ƙara maƙale shi ina murna. Na ba shi kiss a lips. Mun daɗe a haka yana min ƙare min kallo. Ga lalle na ya tafi da imaninsa. A kunne ya raɗa min Abban Yarima ne ya turo shi Abuja zai masa wani aiki na one week. An jima za su tafi gidansu, ziyara suka kawo mana. A kunne ni ma na raɗa masa na gane yanzu mu je ka yi wanka ka ci abinci. Yarima suna falo ba su san ma me muke yi ba. Ma'isha ta ce, "Yunwa muke ji mu, don Allah ki zo ki ba mu abinci." Hanyar sama Ayan ya bi, ni kuma na shiga kicin na shirya dining komai da komai. Yarima ya ce, "To mu ba za mu jira ku ba, ci za mu yi." Dariya ne na bi bayan Ayan Lokacin ya shiga wanka. Da kaina na shirya mijina na bashi ya ci ya ƙoshi, ni ma haka. Bayan mun yi sallar isha'i, Yarima ya ɗauki matarsa da ɗansa suka tafi masauƙinsu. Suna tafiya Ayan ya jawo ni jikinsa, na ce jibi allurar da aka yi min date zai cika, ka ga ba sai mun ƙara yi ba tunda haihuwar kake so. Murmushi ya sannan ya ce ai ba yanzun na ce ba, daga yayewa sai an ƙara kamar ta 3 months sai a bari. Daɗi na ji sosai, ina masa godiya ina ba shi haƙuri. Tuni muka shiga sarrafa juna kamar ba gobe, kusan kwana muka yi muna abu ɗaya. Gaskiya ba za mu manta da daren yau ba, mun jiyar da juna daɗi wanda ba zai misaltu ba. Bayan wata 3, Amma haihuwa ko yau ko gobe tana shan wahala a US. Dadi kuwa ji yake da ita kamar ita ce wacce ya fara aura a duniya. Wata ranar Asabar Amma ta tashi da naƙuda suka tafi asibiti tare da Dadi kamar jira ake yi. Suna shiga da minti 5 ta haifi namiji, ƙato kyakkyawa. 15 minutes tsakani wata sabuwar naƙuda ta kama Amma ta haifo mace ta biyu. ‘Ya'yanta biyu ta haifa manyan gaske, namiji da mace, abin sha'awa. Tun da labari ya iske mu muke faman murna, babu wanda bai taya Amma murna ba. Sai a picture da video call muka gan su, gwanin burgewa. Ranar suna aka sa musu Hamid da Hamida. Sai da Amma suka kwashe 2 months yaran sun yi wayo, sannan suka dawo gida. Tattarowa muka yi da Ayan muka zo Kano, mun sha kallon kyawawan 'yan biyu. Ayan ya yi ƙanne, mu ma mun yi ƙanne. Abin murna Fadil ɗina ya ƙara girma da wayo, yana yawonsa ko'ina. Haka Fadila ta Mina tana tafiya. Ashman ɗin Yarima sun saba sosai da Fadil. Su Khalil da su Hanifa duk da yaransu ɗagwas-ɗagwas, kowa na ji da gayu. Matan su Sabir ma sun kusa haihuwa. Abin ba a cewa komai. Zuri'ar Hajje tana yaɗuwa, babban abin farin ciki family ɗin duk sun gyara halayensu. Hajje ta fi kowa murna da hakan, sai dai lafiya ba ta ishe ta ba. Jikin tsufa, yau fari gobe baƙi. Amma ta ɗauko Inna da wata Amma ta ɗauko Inna da wata ƙawarta sun dawo Kano, gidan da Yarima ya siya mata. Ta ce su zauna a ciki su ma. Bayan shekara 2, tuni Minat ta gama digiri ɗinta ita da Ma'isha, ni ma ina dab da gama nawa. Lokacin na ƙara haihuwar ‘yata mace, sunan Umman Ayan ta ci amma muna ce mata Royal Angel. Haka Ma'isha ta haifi namiji again, Fudel. Minat ciki ne da ita kawai ba ta haihu ba. Minat ciki ne da ita kawai ba ta haihu ba. Su Hanifa ma daga mai ciki sai wanda suka ƙara haihuwa. Bayan one year na gama digiri ɗina mun dawo Kano, yanzu hutawa muke, zuwa Abuja kawai. Lokacin Amma ta ƙara haifo namiji ƙato sunansa Muhsin. Minat ce kwance ita da Fadila da ɗanta Ahmad ɗan ƙarami. Sun yi rubdugu a jikin Amir yana aikinsa a system. Duk sun hana shi har barci ya kwashe su, duk suna saman cinyarsa. Minat ta yi matashi da kafaɗarsa, Allah ya sa sun yi shirin bacci. Saman sofa ya kwantar da Minat sannan ya ɗauki Fadila ya kai ta bedroom. Ya kai ta ta yi fitsari sannan ya sa mata sabuwar pampers saboda tsaro. Ya kwantar da ita saman ɗan bed ɗinta da ke jikin nasu. Jariri ɗan 4 months ya ɗauko, shi ma a shirye yake kawai. Ɗan bed ɗinsa shi ma da ke jikin nasu ya kwantar da shi. Wasu suna gangancin saurin barin yara su kaɗai a ɗakinsu wai gayu, ko a ce haka Turawa suke yi. Wani abu ya sami yara kina can kuna bacci. Ya kamata ana ɗan bari yara suna ƙara ɗan girma da wayo ko kuma a haɗa su da nanny suna kwana tare. Wannan duk bai dace ba a dinga barin yara suna wayo kafin nan. Amir wajen da Minat ke kwance ya je ya koma ya ɗauko ta kamar jaririya. Ita ma ya kai ta saman bed ɗin su ƙato ya shimfiɗar da ita. Zai bar saman bed ɗin ya ji hannayen Minat ta saƙalo su ta wuyansa tare da jawo shi ya faɗo kanta. Cikin mayen bacci ta ce don Allah mu kwanta, ka haƙura da aikin nan tunda ka yi shirin bacci. Okay, ai dama yanzu time ɗinki ne. Sake ni na dawo. Kayan wuta ya kashe ya dawo, su ma ya kashe musu light suka kwanta. Bayan ya yi wa yaransa addu'ar bacci, Minat ta shige jikin Amir. Ya canza salo na daban, ba ta san sanda ta biye masa ba. Suka tsunduma a tafkin so, addu'a ɗauke a bakinsu. Amma dai tun daga wannan haihuwar guda uku Allah ya yaye mata, bata ƙara haihuwa ba. Ma'isha tana kicin tana shirya girkin dare, Ashman shiru ko motsinsa ba a ji, ashe yana falo. Kwamfuta ɗin Ma'isha yake wasa da ita. Ya fasa ta yi mata kaca-kaca. Ya ɗauko hand dryer ma nata ya fasa. Body cream ya kwaso ya face-face da shi a jikin ƙaninsa da ke kwance wai shafa masa ya yi.
Maisha ta fito kenan ta yi arba da abin da yake yi, takaici ya rufe ta, ta ma rasa me za ta yi masa. Ai kawai sai ta fashe da kuka. Ta ga ta kanta. Zai gudu ya san ya yi laifi, ta cafko shi tare da cire takalminta ɗaya. Ta cafko shi ta cire takalminta ɗaya flat. Ta zane masa abin zama yana ihun kuka. Sai Dad yake kira, suna haka sai ga Yarima ya shigo. Da sauri kamar zai tashi sama yana masifa ya karɓe ɗansa yana tambayar lafiya. Maisha ta ce, "Kalli, kalli please abin da ya mun. Gwara ka bani shi na ɓalla shi." Harara Yarima ya zabga mata, "Kuma shi ne za ki dukar min yaro? Kar ki ƙara taɓa min ɗana. Ki faɗi kuɗin na biya ki. Ban hana ki masa hukunci ba ko ki masa faɗa, amma ba na son duka. Ban hana ki yi masa hukunci ba ko ki masa faɗa, amma ba na son duka kina masa kuka. So kike yi ya lalace uwarsa na zubar da hawaye a kansa? Yaro ai ba a masa faɗa ta haka. Nasiha za ki masa ko za ki dake shi ba irin wannan ba. Kai ma idan ka ƙara lalata abu a gidan nan, Tiger zan siyo ta cinye ka. Oya ba ta haƙuri." Da sauri Ashman ya durƙusa ƙasa ya ce, "Ki yi haƙuri Mommy, na daina." Maisha ba ta ce komai ba. Ta ɗauki ɗanta ta sake masa wanka ta shirya shi. Mai aiki ta gyara wajen da komai. Maisha yau sai fushi take yi, sai da Yarima ya ce zai siya mata duk kayan da ɗansa ya fasa sannan ta ɗan haƙura kaɗan. Da dare ma fushi take yi kuma da Yarima take fushin. Suna kwance da ya yi niyyar riƙe ta. Da ya yi niyyar riƙe ta sai ta matsa gefe. Da sauri ya fusgo ta ya haɗe bakinsu ya shiga tsotsa yana lallashinta. Tare da faɗa mata kalmomi masu daɗi har ta sauko ta ba da kai bori ya hau. Alhamdulillah, family da kowa ana zaune lafiya cikin so da ƙaunar juna. Ba wani faɗa da sauransu. Ga zumunci ana yi, ana zaman lafiya da kowa, haka ƙawaye da abokan arziki. Lafiya ake rayuwa da su. Gaskiya kowa ya gan mu sai ya yi sha'awa, ba mu da wata matsala. Wanka Ayan ya sha cikin wata shadda light blue mai matuƙar kyau da tsadar gaske, ɗinkin zamani fitted na maza. Sai ƙamshi yake, ba ƙaramin kyau ya yi ba, kamar a sace shi. Kamar yaro ya ƙara dawowa. Fitowa na yi daga bedroom ɗina sanye cikin wasu ƙananun kaya. Ba ƙaramin kyau na yi ba. Jeans ne black da t-shirt white and blue. Gashina ya sha gyara sai sheƙi da ƙamshi ke tashi a jikina. Magana nake yi cike da salo, na lanƙwashe murya kana na ce, "My man, ba dai fita za ka yi ba?" A hankali ya ce, "I, ga shi ma almost 9 p.m. Don Allah ka fasa mu yi hira, ka ɗan jira na gama abin da nake yi na dawo na kula da kai. Ba na son fitar nan taka, ka ji my man?" Na ƙarasa cike da shagwaɓa, tsigar jikinsa ta tashi ya ji wani yar, wanda ya sa shi komawa sama kawai ya fasa fita. Baba mai kula da yara ta kawo min su, ta gama shirya su gwanin sha'awa, 'yan gayu a gidan 'yan gayu. Iyayensu ma 'yan gayu. Fadil yana bi na a baya ina ɗauke da 'yata mace muka haura sama. Fadil da gudu ya faɗa jikin Ayan. Ya wani kwanta male-male sai ta murmusa Ayan yake yana ihun wasansa. "Bari Fadil, ba na son shirmenka. Sauka ka tafi ɗakin ku wurin Baba. Sai tsalle kake min a bed sai ka lalata min bedsheet." Ayan ya ce, "Ka ji me Mommy ta ce?" Kafaɗa ya maƙale shi a nan zai kwana dama da gadonsa. Kawai na ɗauko na danna abu sai ga bed ɗin Fadil ya buɗe. Ya zama ƙato, ya zama gado na yara haɗaɗɗe. Je ka kwanta kuma ka yi bacci, ba na son wasa. Kwanciya ya ita ma ƙanwar Fadil Angel na kwanta na ɗaura ta saman cikina tana bacci. Ayan duk hankalinsa ya tashi. Shigar da ke jikina da ƙamshina ya gama ruɗa shi. Matsowa ya yi jikina a hankali ya raɗa min, "A ajiye baby girl ɗin nan. A bani lokaci na honey." Ni ma a hankali na ce, "Ka san dai Fadil baccinsa bai yi nisa ba, don Allah tashi ki duba. Idan ya yi bacci ki kai shi ɗakin Baba." Kwantar da Royal Angel na saman bed ɗinta. Ayan ya ce, "Tsaya na kai shi da kaina." Ya furta yana ɗauke da Fadil. Ya ƙwanƙwasa wa Baba ta karɓe shi tare da kwantar da shi. Har ɗakin ya shiga da kansa ya yi wa Fadil addu'ar bacci sannan ya fito yana yi wa Baba sai da safe. Kafin ya dawo na yi shirin bacci na, Angel tana bacci abinta na yi mata addu'a, shi ma Ayan ya zo ya mata tasa. Sannan ya hauro saman bed direct sama na ya haye ya sa ni a kwana.
Ayan sai addu'a yake min yana samun albarka, ni ma haka a zuciyata ina alfahari da samun miji irin Ayan. Samun irinsa sai an tona, ba abin da na nema na rasa. Shi ya sa ko aiki ba na yi na gwamnati ko kamfani, komai mazajenmu suna mana. Kuma muna godewa ba haɗama da son zuciya. Mun ƙara gogewa mun zama matan attajirai masu ji da kansu, kowa ya kalle mu sai ya koka. Musamman ni yanda ba a magana ma. Faɗar yadda na koma ɓata baki ne, koyaushe mu ne Abuja, Saudiyya, US da sauran ƙasashe. Muna zaga duniya. Motoci sai wanda muka ga damar hawa. Amir mota har biyu ya siya wa Minat, Maisha ma haka. Ni kuwa sai yanda na yi da motocin ogana. Ya ce zai siya min, na ce motocin sun yawa haka. Iya na gidan sun fi kala 10 na alfarma. Muna taimakawa na ƙasa da mu da dangi, abokan arziki sosai muna taimaka musu. Har al'ummar musulmai in dai mun ga wani a wani hali sai mun tallafa musu. Gaskiya Allah ya zuba mana baiwar kyau gaba ɗayanmu da su Minat, sai ka rasa wacce ta fi haɗuwa. Sai ka rasa wacce ta fi haɗuwa ma, muna kashe wanka. Bayan wuya sai daɗi, haka Allah yake ikonsa. Haka zama wani baka zama wani ba sai ka sha wahala. Idan aka yi haƙuri komai sai ya wuce kamar ma ba a yi ba. Dama rashin haƙuri shi ke jawo ɓarna iri-iri. Wani kullum cikin rana yana neman na halak bai samu ba. Wani sai ka ga bai shiga ranar ba Allah ya ba shi ya ƙara masa. Kyauta ce ta Allah. Wani kullum addini yana bin dokokin Allah sai ka gan shi ba shi da cin yau bare na gobe, amma sai ka ga mai saɓon Allah ga shi attajiri ne na gaske. Sai a yi hatsari ka ga malami mai tsoron Allah ya yi kaca-kaca ya rasu. Ka hango karuwa a gefe can tana cin cingom ɗinta ko rauni ba ta ji ba. Haka Allah yake ikonsa, duk halin da ka tsinci kanka ka gode masa. Sannan a ci gaba da addu'a. Kar ki ga Mufida da Ayan tare da su Minat kamar Allah ya ba su komai na duniya ki ce ke ma sai kin dawo haka. Kowa da ƙaddararsa, kowa da jarabawarsa, kuma question na kowa daban ne. Idan kika ce za ki kwafi jarabawar wasu to za ki faɗi zero, ƙaton kan jaki za ki ci. Saboda ba question ɗinku ɗaya ba, kowa da kalar nasa. Wani ya fi wani, kuma ba wai su Mufida za a ce shi kenan ba za a ƙara jarabtar su ba, no. Za su ci gaba da karɓar jarabawa daga Allah, sai ko in sun samu mai sauƙi. Ayan, kar ki ga mai kuɗi ne da lafiya ga kyau ki ce ke ma dole irinsa za ki samu. Ko mijinki sai ya dawo Amir ko Yarima. Duk halitta ce ta Allah. Sai ki ga ɗan mummanki ya fiye miki kowane namiji a duniya. Halitta ce ta Allah kuma kowa yana da tasa baiwar ta musamman. Mata a ƙara haƙuri da juriya sannan mu ƙara jajircewa wajen kula da mazajenmu tare da tarbiyyantar da yaranmu. Tammat bihamdillah. Hausawa suka ce laifin daɗi ƙarewa. Alhamdulillah da Allah ya bani dama da ikon kammala wannan novels. Ina matuƙar godiya gare ku masu ƙaunar wannan novels. Ina jinjina ga masoyana kaf a duk inda kuke, ina ƙaunar ku da wanda na sani da wanda ban sani ba. Da fatan ya faɗakar da ku kuma ya nishaɗantar da ku kuma kun ɗauki darussa masu yawa a ciki. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe domin kawo muku daɗaɗɗen labaru. Muna godiya da comment ɗinku na fatan alkhairi da kuke yi mana da kuma masu yin sharhi, duk muna godiya a gare ku. Ku ci gaba da kasancewa da Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.